Yaƙin Khaibar shine yaƙi mafi girma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da Yahudu. Wannan yaƙin an yi shi a shekara ta 7 daga hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato bayan Annabi ya samu shekara 7 yana zaune a garin Madina. Ka duba Asiratu Nabawiyya na Ibn Hisham a mujallar na 3 shafi na 455. Al-Magazi na al-Imam al-Waqidi a mujalladi na 2 shafi na 634. Da kuma at-Tabaqatul Kubra littafin Ibn Sa'ad a mujalladi na 2 shafi na 106. Shi wannan yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da Yahudawa da ake kiransa yaƙin Khaibar, abubuwa da dama sun auku a cikinsa. Misali, akwai hadisin da yake Sahihul Bukhari, hadisi na 3169, 4249, 5777, wanda ya ba da labarin Abu Huraira, Allah shi ƙara masa yarda. Al-Imam al-Bukhari ya ba da labarin Abu Huraira. Abu Huraira ya bayyana labarin yadda al'amari ya auku a lokacin da manzon Allah ya tafi yaƙin Khaibar. Abu Huraira ya ce, lamma futihat Khaibaru, lokacin da aka ci nasarar yaƙin Khaibar, an wahala, amma a ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa musulmai nasara. Bayan hankali ya kwanta an natsu, uhdiyat lin nabi shatun fiha summun, sai ga wata mata ta kawo ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam naman akuya, kuma ta sa poison a cikin naman. Ita wannan matan sunanta Zainab bintul Haris al-Yahudiyya. Bayan Annabi ya gama yaƙi, hankali ya kwanta an natsu. To amma duk da haka dai manzon Allah bai koma Madina ba, ana nan a Khaibar din kafin a juyo. Ita wannan Bayahudiya sai ta tambayi musulmai, ayyu udwin min ash-shati ahabbu ilayhi, jikin akuya wani sashi ne Annabi ya fi so? Saboda tana son in ta yi kyautan kada dai Annabi ya ki karɓa, ko in ta kawo ya ce wa sahabbansa su ɗauka. Ƙila laha az-zira'u, sai aka ce mata ai kafan akuya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi sha'awa a jikin dabba. Kowa da irin sha'awar da yake manama. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jikin dabba, tunkiya ko rago, ba abin da ya fi sha'awa irin kafanta. Wanda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a Zadul Ma'ad mujallal na 3 shafi na 280 ya ce wa lahmu zira'i akhaffu lahmi wa aladduhu, abin da yasa manzon Allah ya fi son naman kafa zira'i na dabba, saboda naman sa ba shi da nauyi, wa aladduhu kuma ya fi daɗi, wa altafuhu wa ab'aduhu min al'aza, ya fi nisantar cutarwa, yana da wuya mutum ya ci wannan sashi ya cutu. In je Ibn al-Qayyim al-Jawziya, wa asra'u inhidaman, kuma ya fi saurin narkewa a cikin mutum. Domin akwai naman da zaka ci ba zai narke da wuri ba, sai ya wahal da kai, magwas ne, kwannafi ne. Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake to banda naman zira'i na dabba, shi wannan naman tunda har kaga Annabi ya juri cinsa, a duk jikin dabba babu naman da Annabi yake so irin hannun dabba. In an ce hannun dabba, zira'inta, wato kafan dabba din. Da ta yi tambaya aka ce mata ai ga sashin da Annabi ya fi sha'awa a jikin dabba. Fa aksarat fiha min as-summi, sai ta tila guba a jikin wannan gurin, wato ta samo naman ta yanka tinkiyanta, ta kawo, ta ɗauki wannan kafan tinkiyan, sai ta zuba poison mai yawan gaske, ya kasance ko da ɗanɗanawa Annabi ya yi dai zai cuto, sallallahu alaihi wa sallam.
To kun san annabi yana karɓan kyauta hatta wajen arna, mutum ne mai saukin kai. Lokacin da ta kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallam kyauta, ta ce ga wannan na dafa musamman domin kai, sai ya karɓa. Idan kana da kyakkyawan zuciya, gani kake duniya kowa zuciyarsa tana da kyau. Mutumin da yake da mummunan zuciya shi gani yake kowa irinsa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce ka taho gurin yaƙi, ka fafata da mutanen nan, an gama yaƙi, sai ga ɗaya daga cikinsu ya kawo maka kyautan abinci ka karɓa ka ce, sai manzon Allah mai kyakkyawan zuciya. Sai ya karɓa da godiya, ya kira sahabbai, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ba safai yake cin abinci shi kaɗai ba. Ba wai sai ya ci ne yake ba su ba, ci suke kwano guda, kai sai dai ka ba da suɗi. Falamma tanawala zira'a, lokacin da annabi ya ɗauki wannan kafar akuya ɗin, laka minha mubga, ya gatsi tsoka guda, walam ya suga, bai haɗe ba dai, bai haɗiye ba. To a wannan lokaci wa akala ma'ahu Bishr bin al-Barra, akwai wani sahabinsa da ake kiransa Bishr bin al-Barra, shi har ya kama ci, fa asaga lugma, kuma har ya haɗe loma guda ma. Falamma argama Rasulullah, annabi yana saka wannan nama a bakinsa ya tauna sai ya tofar. Tofar wannan da ya yi, argama Bishiru ma fihi, sai shi ma Bishiru ya tofar da abin da ke cikin bakinsa, to ya riga ya haɗe. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce irfa'u aydikum, ku ɗaga hannayenku. Fa inna katafa shati tukhbiruni, kafaɗar wannan akuyan tana bani labari anni qad bugitu fiha. Ashe kun ga in za a dafa wa annabi nama ba safi ake yanyanka shi gutul gutul ba, kafar gaba ɗaya in an raba ta biyu ko gaba ɗayanta sai a dafa a kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallam yana yanka. Annabi ya ce wato daidai kafaɗan wannan akuyan yana ban labarin cewa an ni bugitu fiha, an zuba min guba, ma'ana an yi ƙoƙarin a cuce ni a ciki. Lokacin da manzon Allah ya gatsi naman, naman sai yana bashi labari, mu'jizar annabi Muhammad. Sai naman ya ce kada ka ci ya Rasulullah, akwai guba. Manzon Allah ya ce irfa'u aydikum, ku daga hannayenku. Faqala Bishr bin Bara, sai Bishr ya ce wallazi akramaka, na rantse da wanda ya daraja ka ya Rasulullah, laqad wajadtu zalika fi uklati allati akaltu, na riga na ji ɗanɗanon nan tun lokacin da na gatsi naman taunan farko na ji, kuma na fahimci akwai wani abu dai na daban a jikin nama. Sai dai walam yamna'ani an ulfidha, ba abin da ya hana in tofar, an ulfidha illa anni karihtu an unjisa ta'amaka, ina tsoron kada in bata maka abinci, domin ina cin abinci da kai, ya kasance na ji naman nan akwai wani abu da ban gamsu da shi ba, sai in yi tofar da yawo a gabanka, kaga kai kuma sai ka ji kyamar ma abincin, ko da abincin babu komai a kai, kaga dai na sa maka kyamar abincin, don haka wannan ya zama kamar na ƙasashe gare ka, wannan shi ya hana ni, amma ni tuntuni na ji alama. Ku duba yadda mutanen nan suke daraja annabi Muhammad. Ya ji alamar akwai guba, amma bai iya tofarwa saboda daraja manzon Allah, sai ya haɗe. Yace falamma akalta ma fifika, lokacin da ni na ɗorawar da na yi a bakina na ji alamar akwai poison, amma da na ga har ka saka a baki har ka gatsa, to ni kuma sai na riga ka, na tabbata tun da har baka tofar ba, to basirar ka ta fi nawa, ilimin ka ya fi nawa, babu komai a ciki. Shine ni kuma sai na haɗiye. Wato kaga shi yana auna basirarsa da basirar annabi Muhammad, cewa basira ta manzon Allah dai ta ɗara tashi. Domin haka duk abin da tunaninsa ya bashi, in dai annabi tunaninsa bai bashi haka ba, to shi tunaninsa kuskure ne, don haka kar ya saurara. Shi yasa kawai ya kama tauno har ya haɗe, sai da ya haɗiye shi kuma sai manzon Allah ya tofar da nashi. Yace Lam argib bi nafsi an nafsika, bai taɓa yiwuwa in kyamatar ma raina abin da kai baka kyamatar ma kanka ba, ba zai yiwu ba ya Rasulullah. Wa rajautu Allah takuna rajimtaha wa fiha bugiyin, kuma na yi fatan ya zama baka yi tofar da wannan namar ba, kasancewan cikinta an maka, an yi ƙoƙarin a cutar da kai, an sa guba. Wannan fata da kuma tunani da sha'awar kada in saba maka, kada in yi abin da zai bata maka rai, shi yasa ni na yi garaje ma na tauna hannu haɗe, in ji Albara'u, Bishir bin Albara. Wanda wannan yana gwada muku ladabi na cin abinci. Wannan magana ta Bishir bin Albara yana gwada muku wani ladabi na musamman na cin abinci. Ashe kaga haramun ne kana cin abinci da jama'a kana tofar da yawo, domin ko da ba a cikin abincin ka tofar da yawun ba, tofar da yawun nan da kai wani yana da tsagina gini, nan take sai hankalinsa ya tashi, sai ya ji kyamar abincin. Da fatan ku gane, zuciya daban-daban ce. Shine abin da Bishir bin Bara yake faɗa, ya ce shi ya ji akwai guba amma bai iya tofar da wannan naman saboda kada ya kyamatar wa manzon Allah wannan abincin. To mutum nawa ne zaka ci abinci da shi, ana cikin cin abincin zai kakalo kaki ya dan juya ya maka, sannan ya ɗauko ƙasa ya rufe, kuma a ci gaba. Wanda malamai suka ce ko da inabi mutum yake ci, in dai cikin jama'a ne, ko yana cin dabino, in dai a cikin jama'a ne, to ka riƙa tofarwa. Kaga dai cikin inabi akwai wasu ƴaƴa ƙanana ƙanana, ka riƙa tofarwa a gaban jama'an nan haramun ne. Sai dai duk sa'ilin da ka tara ƙwayoyin, sai ka kawo hannunka na hagu, sai ka zuba su a ciki, sannan sai ka kawo wani kwano na daban ka ajiye. Amma ka yi tofi kana cin abinci da mutane ya saba tarbiyyar musulunci. Inda shi samu gane. Abu Hurairah ya ce, faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ya ce, ijma'u liman kana hahuna min yahudi, ku tattaro min yahudawan da duk suke unguwan nan. Fa jumi'u lahu, sai aka tattaro Yahudawa. Fa qala, sai annabi ya ce, inni sa'ilukum an shay'in, zan tambaye ku game da wani abu. Fa hal antum sadiqi anhu, ku ɗin nan za ku bani gaskiya game da shi, za ku gaya min gaskiya? Fa qalu na'am, suka ce haka ne, za mu gaya maka gaskiya. Qala lahum an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce musu, man abukum, waye tsohonku, waye tsohonku ku mutanen wannan unguwa, waye ne dattijon ku? Domin sukan yi irin wannan zama, ba wai zama kara zube suke ba, zaka samu zuriya zuriya ne. Qalu, suka ce fulan, wani. Fa qala, sai annabi ya ce, kazabtu, kun yi ƙaryan ai, kuma kun ce za ku faɗa min gaskiya. Bal abukum fulan, sunan dattijan ku wani. Kalu, sai suka ce sadakta, ka faɗi gaskiya. Kaga maganar farko annabi yana gwada su. Kala, sai ya ce, fa hal antum sadiqiyya an shay'in in sa'altu anhu, shin za ku faɗa min gaskiya game da wani abu inda zan yi tambaya a kansa? Fa qalu, suka ce na'am ya Abal Qasim, haka ne ya baban Qasim. Ba za su ce masa ya Rasulullah ba, saboda ba su yadda manzon Allah ne ba. Amma za a bashi kunya ta girmamawa, Abal Qasim, ya Abal Qasim, baban Qasim. Za mu faɗa maka gaskiya wannan karo. Wa in kazabna, in muka yi ƙarya, arafta kama arafta fi abina, to ai zaka gane kamar da ka gane mun yi ƙarya game da faɗan waye tsohon mu, mun san yanzu ma in mun faɗi ƙarya zaka gane. Saboda haka ba za mu faɗa maka ƙarya ba, gaskiya za mu faɗa maka yanzu. Sai annabi ya ce musu, to tambayar da nake so in muku, tunda kun tabbata za ku gaya min gaskiya, man ahalun nari, suwaye yan wuta a lahira? In ji manzon Allah. Kalu, sai suka ce na kunu fiha yasiran, za mu zauna a wuta dai amma ɗan kaɗan, ba za mu daɗe ba. Kaga sun faɗi gaskiyan rabi da rabi. Sun yi wa annabi alkawari za su faɗi gaskiya. Annabi ya ce to su waye ƴan wuta a lahira? Sai suka ce na kunu fiha yasiran, za mu zauna ɗan kaɗan a wuta, summa takhlufuna fiha, sannan sai ku zo ku cike madadin mu, sai mu fita mu.
Sai ku zo gurbin mu, wato sai ku amsa mana ci gaba da zama a wutan. Mutanen nan jairai ne. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce ikhsa'u fiha, wato ma'ana kalma ce ta kaskanci, da ma'ana in kun shiga babu fita, wallahi na lakhlufukum fiha abadan, ba za mu wato zama madadin ku ba a wuta har abada, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun makala sai annabi ya ce to hal antum sadiqi an shay'in in sa'altukum anhu, za ku gaya min gaskiya game da wani abu da zan tambaye ku? Kalu sai suka ce na'am ya Abul Qasim, za ka faɗa maka gaskiya, za mu faɗa maka gaskiya in ka tambaye mu. Sai annabi ya ce hal ja'altum fi hadhihi shati summan, shin kun saka poison a cikin wannan naman da kuka kawo min, kun sa guba? Fa kalu sai suka ce na'am ya Abul Qasim, mun saka guba. Kala sai ya ce ma hamalakum ala zalika, me yasa kuka yi haka, me ya ɗauke ku ga sa min poison a cikin nama? Sai suka ce aradna in kunta kaziban nastarihu, nufin mu in kai makaryaci ne ba annabin gaskiya ba ne mun huta, wa in kunta nabiyyan, in ku annabin Allah ne lam yadurraka, ba zai cutar da kai ba, shikenan. In ka duba Zadul Ma'ad a mujalla na 3 shafi na 336 ya kawo labarin nan, domin labarin ya samu riwaya daban-daban har ma riwaya ta al-Imam Abu Dawud. Wannan bayani da muke riwaya ce ta Imam Bukhari. Waji abil mar'a, sai aka kawo wannan mata, yake to waye a cikin ku wanda ya kawo wannan kyauta? Sai ai ga matan nan bata yi nisa ba, aka kawo ta. Annabi ya ce ya aka yi kika samu poison a cikin nama? Sai ta ce a radina katlaka, mun yi nufin mu kashe kai ne, yasa muka sa maka poison. Fa qala, sai annabi ya ce ma kana Allahu li yusallitaki alayya, Allah ba zai taɓa baki iko a kaina ba. A cikin Abdullahi na al-Imam al-Baihaqi, sai ita wannan mata Zainab sunanta, tace babu shakka dama mun sa maka guba ne don mu tabbatar da gaskiya annabcinka ko kuma ƙaryansa. Tace to amma wa qad bana li, ni kam al'ana a yanzu al'amari ya bayyana gare ni annaka sadiqun, cewa kai mai gaskiya ne, saboda guban da na haɗa maka guba ce ta musamman, har tun da ko bai maka komi ba na tabbata kai annabin Allah ne. Wa ana ushiduka, ina kafa shaidarka, wa man hadara, da ma duk ba yahudan da yake gurin nan, anni ala dinika, ne yanzu ina kan addininka, wa Allah ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Don haka daga yau in ka karanta sunan Zainab da ta saba manzon Allah guba a nama, sai ka ce radiyallahu ta'ala anha, Allah shi kara mata yarda, domin sahabiya ce. Ka duba al-Isaba, Ibn Hajar ya saka ta a cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, labari na 11217. Duk abin da sahabi ya aikata in ya musulunta an share, al-islam ya jubbu ma qablahu, in ji manzon Allah, musulunci yana kankare duk abin da aka yi a baya, amma fa in tsakaninka da Allah ne. Ba kwa ganin wanda ya kashe Hamza da irin wulakancin da aka yi magawan Hamza, daga baya ya musulunta, babban sahabi, har ma ya ruwaito hadisai masu yawa, wa hashiyu suna nan da yawa. Ai duk da musuluntanta sahabbai suka ce ina ala naqtuluha, anya ya rasulullah, nan mata ba ƙarya take ba, Yahudawan nan ba ma filla kanta ba. Qala, sai annabi ya ce la, kar ku kashe ta. Walam yata'arrad laha walam yu'aqibha, annabi bai wato bai mata abin nan ba, bai wahala ita ba, san bai cutar da ita ba, bai rama ba. A Fathul Bari aka ce abin da yasa annabi sallallahu alaihi wasallam bai mata komi ba, saboda shi annabi innahu la yantaqimu li nafsihi, bisa ga hadisan Aisha, Allah shi kara mata yarda. Aisha matar manzon Allah take siffanta halin annabi, tace tsawon zaman da ta yi da manzon Allah ta karanta rayuwarsa, Manzon Allah bai taɓa rama abin da aka yi masa ba. In ka ga annabi ya tunzura, to an taka dokan Allah, amma wai dan ka kuntata mar sai ya fi. In dai shi kai ƙoƙarin cutarwa jikinsa ko wani hakki nasa ba na Allah ba, to bai ramawa. In ka ga manzon Allah ya tunzura, to tabbata mutum ya taka dokan Allah. Saboda haka shi annabi innahu la yantaqimu li nafsihi. Annabi ya ce shi kan ba zai mata komai ba. Wahta jama'a al kahil, ya nemo mai ƙaho wanzami ya taho ya yi masa ƙaho. To shi annabi sallallahu alaihi wasallam bai mutu ba, amma Bishir bin Bara'i ɗin nan fatake ya faɗi ya mutu a lokacin da ya ci wannan nama. Gama maganarsa da manzon Allah ke da wuya, take haɗi nan gurin ya shahada. To nan gurin ne malaman tarihi suka yi saɓani, domin riwaya ta zo kashi biyu. Wasu na cewa ita wannan mata dai yadda annabi ya ƙyale ta haka nan dai aka batta. Wasu riwayoyi kuma na labarai suna gwada cewa, kamar misali a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad ya tattaro, shi Ibn Sa'ad ya haɗo kan labaran, kuma mafi inganci shine cewa ita wannan mata annabi ya ƙyale ta babu shakka. Amma lokacin da Bishr bin al-Bara aka tabbatar ya mutu, labari ya iso ga cewa Bishr bin al-Bara ya mutu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da fa'aha ila wulatihi, sai yasa aka kira ta, sai ya miƙa ta ga 'yan uwan Bishir, domin doka ne. Na'am, musuluncin tana nan, kar ku manta, amma hakki fa tsakanin mutum da mutum don ka musulunta baya gogewa. Ka ci bashin wasu mutane da can, yanzu da ka musulunta shi kenan a ce to an yafe bashi? Ai na ka musulunta to amma biya bashi ko? To haka ne ‘yan uwan Bishir bin Bara su kuma suka kashe ta. Saboda haka dai ta mutu tana musulma. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abu ya auku gare shi a shekara ta 7 daga hijira a yaƙin Khaibar. Manzon Allah ko ya rasu a shekara ta 11 ne. Kun ga kenan annabi ya samu kamar shekara 3 da 'yan watanni, bai cika shekara 4 ba. In zaka ce 11 an ɗebe 7 saura 4, bai cika wata 4, shekara 4 ba. Shekara 3 annabi ya ɗauka da 'yan watanni yana jinyan wannan guba. Guban bata kashe shi ba hakikatan, amma kuma tana dawo masa. Duk sa'ilin da ta dawo masa shine sai manzon Allah ya ƙaho. Ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 4428. Aisha Allah shi kara mata yarda. Aisha ta ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya qulu fi maradihi allazi mata fihi. A rashin lafiyan da manzon Allah ya rasu, wato rashin lafiyansa na ajali, a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam jinya ta tsananta a kansa, kun san a ɗakin Aisha ya rasu, sai ya ce mata, ya Aisha, ma azalu ajidu alama ta'ami, kin ga abin da na ci ɗin nan, allazi akaltu bi Khaybar, naman da aka yi min kyautansa a yaƙin Khaybar na ci, wannan mai guba, wannan nama tun da na ci ban gushe ba nake jin raɗaɗinsa, yana dawo min ya tafi ya dawo min. Manzon Allah ya ce to amma yanzu kam zafin da nake ji game da wannan guba ɗin ya na kowane lokaci. Sai ce mata fa haza awanu inqita'i abhari, yanzu ne lokacin yankewar jijiyan bayana. Akwai jijiya, wani abu mai kaman jijiya a tsakiyan gadon bayan kowane ɗan adam. To shi wannan muttasilun bil qalbi, yana haɗe da zuciya tun daga ƙwaƙwalwa. Idan qata'a, lokacin da ya yanke, mata sahibuhu, mutum yana mutuwa. Kamar da al-Imam al-Khattabi ya faɗa kenan. Shine annabi yake cewa to yanzu ne nake jin alamar tsinkewar jijiyar kashin bayana, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya ma Aisha, Allah shi kara mata yarda. Al-Imam al-Hakim ya rawaito hadisi cewa shi Bishr bin al-Bara ɗin nan, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ci nama tare da shi, wanda ya mutu nan take, uwarsa tana da rai har lokacin mutuwar manzon Allah. Ana kiran uwarsa Ummu Mubashir. A lokacin da jinya ya tsananta ga Annabi Muhammad, Sai ta zo don ta gaida manzon Allah. Da ta zo gaida Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce masa, ya Rasulallah, ma tattahimu bi nafsika? Domin ranar da Annabi yake gaya ma Aisha wannan maganar, yake ce mata, ban gushe ba, naman nan da nake a yaƙin Khaibar ina jin alamar wato cutarwarsa, zogi game da ta'adin da yake min. Tun a wannan lokaci nake jin yana wato cutar da ni. Sai manzon Allah ya ce yanzu kuwa shine lokacin yankewan jijiyan gadon bayana. Yana faɗin haka, ita kuma uwar Bishir tana gurin, ta zo gaida shi. Ƙala, sai ta ce, ya Rasulallah, ma tattahimu bi nafsika, wa kake tuhuma? Ta ji wannan kalma. Fa inni la attahimu bi ibni illa ta'am allazi akala bi Khaybar. Ni dai ɗana tabbas mun sani abin da ya dalilin mutuwarsa abincin nan dai da waccan ba Yahudiya da ta musulunta ta baka kyauta. To kai da kake cewa yanzu kana jin alamar kamar poison ɗin na yana maka illa, kana ganin wancan ne ko a'a wani ne daban? Yake cewa wa kana ibnuha Bishr bin Barra bin Ma'rur qad mata. Fa qala, sai Annabi ya ce, wa ana la attahimu ghayraha, ni ma dai bani tuhumar wata a duniya wadda ta sa min guba a abinci illa ita wannan mata Zainab. Don haka yasa malaman tarihi suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mutuwar shahada. Hikima ta Allah, Allah bai amshi ran manzon Allah a lokacin da aka samar guban nan ba, sai da Allah ya jinkirta masa ya gama isar da saƙo, wannan guba yana ɗan wahal da shi saboda ya samu lada. Kada ku manta, a cikin bayan Allah babu waɗanda Allah ya fi tsananta jarabawa a kansu irin annabawa, saboda ladansu ya fi na kowa a kiyama. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan guba sai yana ɗan masa illa, yana ɗan masa lahani kaɗan kaɗan, bai dai kashe shi ba, saboda kamar yadda manzon Allah ya gaya mata, ma kana Allahu li yusallitaki alayya, Allah ba zai taɓa baki ikon cin nasara a kaina ba. Kaga da a ce manzon Allah ya mutu nan take, ai da ta ci nasara ko? Sai Annabi ya ce Allah ba zai baki iko a kaina ba, saboda ni rayuwata akwai manufa, manufa ne na isar da saƙon Allah. Matukar ban gama isar da wannan saƙon ba, bari na duniya bai yiwuwa. In kuwa na gama shikenan sai tafiya. Shi yasa Annabi ya ce mata Allah ba zai baki iko ba, don shi ya tabbatar bai gama isar da saƙon Allah ba, ya san lokacin tafiyar sa bai yi ba. To amma Allah yana son annabinsa ya samu ladan jinya, domin haka ba a raba shi da illar wannan poison din gaba ɗaya ba, sai aka ƙyale poison din yana ɗan taɓa shi kaɗan kaɗan saboda ya samu lada a wajen Allah. Har dai lokacin ajalinsa da ya zo, sai aka sake poison ɗin nan ya yi Annabi sallallahu alaihi wasallam illa ɗin, tamfar shi ya yi dalilin mutuwar Annabi Muhammad. Don haka Annabi ya yi mutuwar shahada. Kun ga manzon Allah, idan kana ƙirga shahidai zaka sanya shi ciki.